Manyan mu su umarce mu, wani ba umartarsa kai ba, ba zai ba. A hada hada azumummuka da sauransu. Mu riƙuba gaba ga Allah subhanahu wata'ala, ya Allah, wannan musifa da take fuskantar mu da muke ciki, Ubangiji Allah subhanahu wata'ala, Allah kwarin ya mana wannan musifa. Ƴan uwa musulmi, tunanin da nake yi, ban tsamma akwai wanda yake tuna irin wannan ba. Ni a tunanina, Ubangiji Allah sawaƙe, wannan namu ne, kuma ɗan arewa shi ke jagoranci. To inda ba shi ba, yaya? Mun ga fa abin da ya wuce baya. To muna jin tsoron abin da zai biyo baya. Ubangiji Allah ya mana da kyau. Ubangiji Allah, ka tabbatar da cewa namun shi zai dawo, shi zai karɓa, mu ci gaba da samun sauƙin. Amma fa in aka samu akasin haka, kar mu bari sai abin ya zo za mu yawaita addu'o'in. A'a, Allah yana so a nace masa, a yi tawabi'u, a faɗi gaba gare shi, mu kaskantar da kai. Dama kaskantaccen ne mu. Mu dinga roƙon Allah subhanahu wata'ala, ya Allah, kafi mu sanin abin da halin da ƙasar mu take ciki na wannan 'yan ta'adda. Ubangiji Allah, kai mana maganin wannan. Allah, mun kai kuka gare ka, Allah, kai mana maganin wannan. Shine abubuwan da zaka iya aunawa kai harbi da shi. Baka da makami, baka da komai, amma kana da makami. Durƙusa gaba ga Allah subhanahu wata'ala, ka yi addu'a, abin da ya fi ƙarfinka Ubangiji Allah magance ma shi. Ubangiji Allah, kai mana maganin wannan musifa da muke ciki. Amma mu iya sani, addu'a ban ce ba ta karɓuwa ba, wallahi tana da sharaɗi. Shi yasa za mu ga muna tayi, muna tayi, muna tayi, ka ce kayi kayi, Allah ya ji kuma ya ganka, ya san damuwarka, amma akwai damuwarsa da shi da kai. Me ka iya yi a kai? Sharaɗi shine Allah ce idza sa'alaka ibadi anni fa wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Wannan shine ka'ida na tsari wanda sharaɗi na in mun cika wannan, to insha Allah Allah madaukakin sarki zai karɓa do'in mu. Wa idza sa'alaka ibadi, kuma idan bayina da za su tambaye ka ani game da ni, shi Allah subhanahu wata'ala, ka ce musu ni ina nan kusa, kuma ina shiryen amsa addu'ar mai addu'a idan ya roƙe ni. Amma ce falyastajibu li, ya fara amsa nawa kiran kafin ni in karɓa mishi addu'arsa. Saboda haka yan uwa musulmi, mu zage dantse, kada mu yi asarar wa'annan kwanuka, kar mu yi asarar wa'annan wuninnuka. Kwanuka ne da wuninnuka da darare masu albarka, waɗanda ake so a wannan watan a yawaita kyaututtuka, a yawaita sadakoki, a yawaita yafe wa juna, zuciya ta gyari ta yi kyau, zuciya ta yi fes. To ka duba ƴan uwa musulmi, yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tsara yadda za a samu wasu farantuwar rai a tsakani, banda wanda muka yi a farkon azumi har zuwa goman farko, tsakiya, na ƙarshe. To aka zo dab, sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar da mu tsari, damuwa ta baƙin ciki da wasu hali da ake ciki. Aka ce lokacin da kammala azumi ka zo dab, ya rage a shari'a kwana 2 ko 3 za a shiga yin sallah, ma'ana za a yi idi. To sai aka umarce ka a cikin wayannan azumummuka da ka yi, ka yi ƙoƙari ka cire wani kaso yanki da ake kiransa zakatul fitr, ka cire ka miƙa zuwa wajen waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda a tsare a basu. Hikima ta cirewa kafin waɗannan kwanaki, ana so ka tunkuɗe wani damuwa, Allah wani abin da zai yi tuwon sallah ba da shi, wani kuɗin da zai sayi zakatul fitr ɗin ya cire wa kansa da iyalansa duka ba da shi. Wani yana da wanda zai cirewa a tsakaninsa, a ƙarƙashinsa akwai kansa, akwai matansa, akwai 'ya'yansa, kai dukan wanda yake ƙarƙashinsa yake ba shi abinci, ƙarƙashin mulkinsa yana ciyar da shi, to wajibi ne ya cire mishi zakatul fitr. Idan ya zo cirewa da yana ƙarƙashin ciyarwarka, to in ka zo cirewa za ka lissafa har da shi, ko da ƙaninka ne ko da wani ne wanda Allah ya hore ma, kai ne da haƙƙin ciyar da shi ko kana ciyar da shi, za ka cire mishi zakatul fitr. To idan ka tashi aunawa ka cire a wannan sauran kwanaki don tunkuɗa damuwa, sai ka diba waye ya cancanci wannan zakatul fitr, shine wane yayi kama da haka, sai ka miƙa masa. Akwai kwamiti na zaka ta zakatul fitr da aka kafa. Abin da ya kamata shine idan aka zo aka cire, in an kawo ana kawowa ta faɗa hannun 'yan kwamiti. Su waɗannan 'yan kwamiti haƙƙi ne a wuyansu, don lura da yadda aka naɗa su, mai yiwuwa sun fi ka sanin wasu waɗanda suka cancanci a ba su wannan zakatul fitr, to su gaggawa miƙa wannan zakatul fitr hannun waɗannan mutane. Kada a bari har sai an je idi an dawo. In ba ta shiga hannun wanda ya cancanta ta shiga ba, to malamai suka ce wannan da ya cire sai ya sake cirewa. In har an je idi aka dawo ta faɗi. Saboda haka a miƙa ta wajen waɗanda ya cancanta a basu. Wani lokacin da ka bashi zakatul fitr, a lokacin shi kuma yake ƙoƙari har ga Allah bai da kuɗin da zai auna ya fitar ya bai wasu. Sai lokacin da ka bashi nan, shi kuma ya halatta idan bai da shi zai auna ya auna daidai ƙimar bai wani. Wannan ja'is ya halatta ji malamai, ya yi daidai. Idan kuma a'a wannan bawan Allah yana cikin wani hali na ƙaƙanika yi, babu shi da abin da zai ci ko tuwon sallah bai da shi, to ya halatta malamai suka ce zakatul fitr din da aka bashi yayi amfani da ita wajen sarrafa ta, wajen mai da ita tuwo a ci a gidansa, ya yi daidai. Amma ai gaggawa fitar da ita lokacin da in ko ba a samu ranar kwana ya rage ɗaya biyu ba, to ranar idi a yi gaggawa da sassafe kafin a tafi idi, a yi gaggawa miƙa ta wajen wanda ya kamata a miƙa. ‘Yan uwa musulmi, muna sake jawo hankulan juna da wayannan addu'o'i. Wallahi sai mun gyara fa, ni ba ina kan wannan, sai mun yi gyara tukuna a karɓa addu'o'inmu. Ka duba wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisul qudus. Allah madaukakin sarki da kansa ya tsaro yadda ya bada garanti din wanda ya wanke cikin musulmai, har ya kira wannan da wali dan me? Dan wasu ayyuka da ya riƙa. Yace man adali waliya faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya gaba da masoyina waliyina, haƙiƙa ina sanar masa da faɗa tsakanina da shi. Akwai wanda zai iya faɗa da Allah? Wallahi babu shi. To amma wane ne waliyin wanda Allah subhanahu wata'ala ya faɗe shi ya ce zai karɓe mar faɗa? Yace wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya. Bawa na yana kusanta ta da wani abu, kuma abubuwan da yake yi na ibada ni ina son abin. Sai ce min mafita rabtuhu alaihi, abinda na wajabta masa ya riƙe shi hannu bibbiyu. Inna Allaha farada fara'ida, lalle Allah ya wajabta wajibabbun abubuwa. Fala tudayyuha, kar ku yadda ku wulakantar da ɗaya daga cikin farillan Allah. Cikin farillu wanda Allah subhanahu wata'ala yakan auna wannan bawan Allah wali ne, yace cikin abin da na wajabta masa ya riƙe salloli lokaci biyar gwargwadon hali. Bayan riƙon salloli Lokaci biyar, ya riƙe azumi tsakaninsa da Allah na wajibi, ga zakka tsakaninsa da Allah wajiba ce, ga aikin haji tsakaninsa da Allah wajibi ne. To sai ya zo ya ɗauko tauhidi na farko sai ya sa shi ne gishirin waɗannan guda huɗu, rukuni biyar ya cika, ya yi wannan. To Allah subhanahu wataala wani hadisi ya ce wala yazalu abdi bi shay'in, bawa na baya gushewa ya taqarraba ilayya bin nawafil, yana kusanta ta da wasu nafilfili banda aiki na farilla. Ya riƙi nafilfili, azumin akwai nafilarsa, haka aikin hajjin akwai nafilarsa, haka zakar, haka a menene aikin hajjin da sauransu, duka akwai nafilfili. To ya riƙi wannan yana yi iya gwargwadon iyawarsa. To ya ce kaga wannan hatta uhibbahu, har ina son wannan abin da yake yi, kuma shi ma wannan bawan nawa wali ne, na so shi. Yace idan har na kasance abubuwan da yake yi ina son sa, to zan kasance kuntu sam'ahu, ni ne jin wannan bawan Allah, allazi yasma'u bihi, wanda yake ji da shi. Zan kare shi a wajen jinsa, ba zai jefa jinsa wajen haloli wasu maganganu marasa kyau ba, don wali ne. Wa basarahu, na kasance ni ne ganinsa, allazi yubsiru bihi, wanda yake gani da shi. Ba zan bar shi ya ga ayyuka marasa kyau, kallo na banza ba, zan kare shi. Wa yadahu, kuma na kasance ni ne hannunsa, allati ya baɗi shi biha, wacce yake da buƙatar ita, ba zan bari ya damƙi ayyukan saɓo ba, na kare shi don mutum ne na ƙwarai, wali ne. Wa rijlahu, na kasance ni ne ƙafarsa, allati yamshi biha, wacce yake tafiya da ita, ba zan bar shi yayi tafiya ya tafi gurin aikin banza ba. Wannan shi ake kira wali. Haka kake, haka nake tsakani da Allah, mun riƙi wayannan kuma akwai tauhidi a cikin su. Idan mun riƙa, to wallahi wallahi Allah subhanahu wata'ala ba zai bari wallahi wallahi wani tsiraru mutanen banza mu ta ɗaga hannu, muna ɗaga hannu, muna ta ɗaga hannu, abubuwa sai haɓaka yake. Wallahi mu gyara aikinmu, sai mun gyara mu samu ijaba. Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan mai wannan sufofi, wala in sa'alani, wallahi Allah sai da kalamul qasam ya rantse da kanshi, idan har ya roƙe ni la uqudiyannahu, wallahi sai na bashi abin da ya roƙe ni. Wala in sa'adani, wallahi idan ya nemi tsari na in kare shi daga sharrin aljani, in kare shi daga sharrin mutane ɓata gari ɗan ta'adda, la u'idannahu, wallahi sai na kiyaye shi, sai na kare shi, sai na taimaka mar wajen fada da su. Mu gyara aikin ƴan uwa musulmi. Wannan goma da za mu shige ta ta ƙarshe, mu zage dantse don Allah jama'a, kada mu manta da halin da muke ciki a Najeriya wajen addu'o'i. Mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita kukan zuciya, mu yi tawazu'u gaba ga Allah subhanahu wata'ala. Allah ka yaye mana wannan musifa da muke ciki da take tinkarowa, Ubangiji Allah kare mu. Wani hadisi na Abu Huraira wanda Imam Muslim ya ba da shaidar hadisin. Abu Huraira ya ce manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya tara su sahabbai, yake cewa yunazzilu Allahu rabbuna ila sama'i dunya, Ubangijinmu yana sakowa zuwa saman duniya ta ɗaya kulla laila, kowane dare. To musamman ma wannan darare na goman ƙarshe da muke fuskantar su. Idan ya sako za a kasa daren kashi uku. To na ƙarshen manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce Allah yana zuwa saman duniya ta ɗaya, yana cewa man zallazi ya sa'alani, wane ne wanda zai roƙe ni? Fa hudiyannahu, face sai na bashi abin da ya roƙe ni. Man zallazi yastaghfiruni, wane ne zai roƙe ni gafara? Fa astaghfira lahu, face sai na gafarta masa abin da ya roƙe ni. Yace in kankare masa laifuffuka, in kankare masa ga damuwarsa. Wani hadisi na Abu Abu Ash'ar, Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi dan Qais, ya ce inna Allah yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar. Allah yana shimfiɗa hannunsa na ƙudura na iko wanda ya dace da shi, ba hannu irin nawa irin naka ba, da dare don ya amsa addu'a na wanda ya munana aikinsa da rana. Ya yi ta ayyuka da rana, amma daga wannan in ka tashi kai addu'o'i, Allah ya shimfiɗa ya karɓi ɓarnar da kai, ya kankare, ya yafe maka ita. To kada ka kuskura ka ce za ka sake dawowa ka sake aikata irin wannan laifin, sai Allah jibga maka ayyukanka ya baka da shi, dan ba a mishi dabara. Wai musu da yadda hubin nahar, yana shimfiɗa hannunsa na ƙudura da rana, liyatuba musi'un layl, dan ya amsa addu'ar wanda da dare ya ta tafka kurakure da ganganci wajen sabo. To Allah madaukakin sarki lokacin da ka tashi kake ta addu'o'i da rana, Allah ya karɓi addu'o'inka, kada ka sake daga wannan ya wuce. Hatta ta ɗalu a shams min magaribiha, ba za a rufe ƙofar wannan tuba ba. Ɗaiɗaiku ka yi ka tuba ba ka sake ba, wane kuma gobe ya tuba ba zai sake ba, har sai lokacin da rana ta hudo ta mafaɗa ta yamma. Tashin alƙiyama kenan, rana na ƙullowa ta yamma, to magana ta ƙare. To wancan hadisi Allah subhanahu wata'ala zai ce anal malik, anal malik, ni ne mai mulki, ni na mallaki kaza, ni ne da kaza, ni ne da kaza. Shi ma kamar wannan hadisi, wa zai roƙe ni abin da yake buƙata in bashi, ba ce sai na bashi. Wa zai roƙi in gafarta masa, sai na gafarta masa. Wane ne zai yi addu'a fa astajiba lahu, fa ce sai na amsa mar addu'arsa da yayi in bashi abin da yake so. Amma wallahi sai mun zage dantse, sai mun tuba ga Allah, sai mun gyara ayyukanmu sun zamo ingantattu na ƙwarai, tukuna Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana addu'o'inmu. Qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an innahu huwal ghafurur rahim. ‘Yan uwa musulmi, Allah ya ce ka gaya musu, ka ce ya ibadiya, ya bayina alladina asrafu ala anfusihim, wanda sun yi ɓarnace ɓarnace da kansu da dare da wuni da ko da yaushe. To wannan abin da kuka yi ta yi, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke tsammani daga rahamar Allah. A ce kai ayyuka na yayi yawa, saboda tunda ayyuka na yawa, kar kai tuban mai kashe mutane, sai da ya kashe mutum 99 yayi nadama, ya kamata ya je ya tuba. Wane ne malami wanda ya san abin da yake? Aka nuna mar malami, ya je gurinsa, ya ce aka makalla na zo an min ishara da kai, na kashe mutum kusan 100 ba ɗaya. Ya ce Allah zai gafarta mu? Ya ce ina, alaifinka ya yawa. Sai make shi ya haɗa da shi, tunda dai ba tuba ai ya gama da wannan ɗin kawai, sai cike 100. Yana tafiya sai sake nadama ta zo mishi, Allah ya so da rahama. Ya ce kai, ya ce wayannan mutane da na halaka har 100, har da malami na addini da aka tura ni gurinsa. Ya ce wannan abun fa yawa, ya kamata in sake neman ƙofar tuba. Aka sake mai ishara ga wani malami ya je, ashe ya dace malami. Yana zuwa da ya je jefa mata tambaya ce, wa zai shiga tsakanin Allah da bayinsa? Ka shirya tuba kawai ka tuba, amma sai dai akwai abin da nake so in baka labari. Inda mutane akasari suka fi saba wa Allah subhanahu wata'ala, idan kana gurin da tiyayi yawa, to ba za ka iya kuɓuta ka tuba ka bar laifi ba. Sai ka za kuɗa ka tafi inda Allah ya ce kunu ma'a sabirin ma'a sadiqin, ku kasance tare da masu haƙuri, ku kasance tare da mutane na ƙwarai masu gaskiya. Sai ka zama mai gaskiya ko ka zama mai haƙuri. Sai mar ishara ga wata ƙasa ta salihan bayi, ya ce kai gudu ka tafi gurin. Kana zuwa garin za ka ji wani sauƙi ya zo maka, abin da yake zuciyarka na za ka cire shi gaba ɗaya.
Na.